Gidan Kashe Ahu kashi na 10, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mun gode. Kai tsaye cire burar tashi daga cikin durin kadi, inda ya nufi wayar tashi tare da ɗauka. Gaba ɗaya sai zufa yake, dama ya san mai kiran sunan Dad ya gani baro-baro a cikin screen ɗin wayar. Har wayar ya tsinke bai ɗauka ba, wani kiran ne kuma shigowa inda ya ɗauka tare da faɗin, "Dad." Daga ɓangaren Dad ɗin ya ce, "Sadiq, na kira ka in jiya maganan business ɗin, komai dai lafiya ko?" Wani irin nauyin ajiyan zuciya ya sauke, duk da zuciyar shi na fargaba, dan gani yake kamar Dad ɗin nashi na kallon shi. Ya ce, "Eh Dad, alhamdulillah, komai yana tafiya normal, sai dai a ƙara taya mu da addu'a." Dad ya ce, "Insha Allah, kullum muna ciki, Allah ya maka albarka." Ai da sauri AS ya amsa tare da faɗin, "Amin Dad." Dad ya ce, "Na ji ka ce ka kammala komai nan, yaushe zaka shigo?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Dad, takardar nan an zuba masu kofi." Dad, Allah ya kyauta kawai ya ce. AS ya amsa da amin. Dan shiru ya biyo baya inda Dad ya yi ajiyan zuciya tare da kiran sunan ɗan nashi da Sadiq. "Ina son ka bani hankalinka da nutsuwarka domin ina son mu yi magana mai matuƙar muhimmanci da kai." Gaban AS ya ji ya faɗi, amma ya daure ya ce, "Ina jin ka Dad." Dad ya ce, "Akan maganar aurenka ne, shin ka samu wacce kake so ɗin? Kamar yadda na ce ina so ka fito da wacce kake so." AS jin ƙirjin shi ya buga shi yanzu a ina zai kawo wacce yake so bayan bai da wata budurwa tsayayya wacce yake son ta take son shi? Ba wai bai da yan mata ba ne, yana da su, amma ba wai da aure yake son su ba. Jin shirin nashi ya yawa ya sa Dad ɗin faɗin, "Kana ji na?" Aitun ya dawo daga duniyar tunanin da ya afka tare da faɗin, "Eh Dad, ina jin ka, sai dai Dad, ina mai neman alfarma a ƙara min lokaci kaɗan, insha Allah zan kawo." Dad ya ce shikenan tare da kashe wayar. Jin mahaifin nashi ya kashe wayar ya sa ya jifa da tashi wayar tare da sauke wani irin ajiyan zuciya mai ƙarfin gaske yana lumshe ido. Dija ganin haka ya sa ta nufe shi, inda ta kamo burar tashi mai girman gaske ta fara shafawa tare da kai hannunta kan nonon shi tana murza mishi. Ai da sauri ya dakatar da ita tare da ɗaga mata hannu alaman ta bari. Dan kashe ido ta yi tare da faɗin, "Please baby, allow me to do it, I really need you, please." Wani kallo ya mata ya ga gaba ɗaya idon ta yaro ne yayi ja saboda sha'awa ganin irin halin da take ciki, which ya san shi ya sa ta a hakan. Sai ya ji ta bashi tausayi tare da janyo ta jikin shi, inda ya fara murza mata kan nonanta. Aka fara sabon romancing, murza mata nipple ɗinta yake yana haɗawa da nononta yana shafawa. Ita kan babu abin da take sai faman nishi tare da kamo burar shi tana shafawa haɗi da murzawa. Burar tashi gaba ɗaya ta gama tashi, ba kamar ɗazu ba da Dad ɗin shi ya kira ta kwanta ba, har tana jiyo irin harbawan da jijiyan burar da shi take. Lokaci ɗaya ta yi ƙasa inda ta kamo burar ta saka cikin bakinta. Wani irin nishi ya saki tare da kamo kanta yana wani irin shafa mata shi. Ita kam tsotsan saman burar take tana turawa can ciki kamar za ta haɗiye gaba ɗaya. AS wani irin abu yake ji yana taso mishi daga kwanyar kan shi zuwa ilahirin jikin shi. Burar ƙara wani harbawa take tana hayaniya cikin bakinta, tsotsa take tana turawa cikin bakin nata har sperm ya fara fita, inda ta ciro burar daga bakin nata ta fara hakaɗawa akan fuskanta. Sperm ɗin na fita akan fuskan nata gaba ɗaya gaba ɗaya ɓata mata fuska. Ɗago ta yi inda ya juya ta ta baya, duwawunta yana kallon shi, ya zura burar tashi cikin HQ ɗinta bayan ya maida condom cikin burar, inda ya fara cin ta yana buga burar tashi cikin gindinta da ƙarfi. Sai faman sakin ihu take tana faɗin, "Ah ah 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 ah, fuck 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 me, ah hi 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 hi, fuck fuck, ah ah." Haka ta yi ta ihu. Lokaci ɗaya ya kamo ta ya juyar da ita, inda ya kwantar da ita akan kujerar falon, ya ɗaga mata ƙafa ɗaya, ya zura burar ya fara caccakanta, tana sakin ihu tare da wani irin nishi. Sun daɗe suna abu ɗaya kafin ya bar ta, sai faman haɗa gumi take alaman ta ciyu iya ciyuwa. Ya bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta a nan. Ganin haka AS ya haura sama inda ya barta a nan domin ya yi wanka. Ko da ya wanka shi ma kwanciyan ya yi, inda maganan mahaifin shi yake ta dawo mai akan ya fito da mata. Ya tabbata mahaifin shi zai iya mishi abin da ba zai so ba in dai bai fito da matar ba. Wani irin iska ya furzar mai.
mai zafi tare da faɗin fito da matar shine zaman lafiyan shi, domin tun da dad ɗin shi ya kama shi ya sha giya baya ɗaga mishi kafa akan komai. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke, haka dai ya ta tunani kala kala. Kamar yadda doctor ya ce nan da sati 2 Afra ta dawo, hakan ko aka yi. David tun ƙarfe 9 ya zo inda ya ɗauke ta suka kama hanya. Wannan karan Aisha bata nan, don haka su biyu suka tafi. Tuki yake yana faman shirara gudu, yana sanye cikin ƙananan kaya, yayi kyau sosai, sai kamshi ke tashi. Ita kam Afra tana kusa da shi sanye da wata jallabiya black da fulawa pink a cikin jallabiyan, ta yana kanta da gilan jallabiyan. Hannun yanzu baya mata ciwo, tabbas ɗaurin asibiti nan da nan an warke, ko da yake dace ne don wasu na da kan jiki. Tuki yake David inda ya kamo hannunta yana shafawa yana shira da gudu, bakin shi yake ƙoƙarin kaiwa nata. Da sauri ta ja baya tare da faɗin, "David, David, kana fa driving ne." Dariya yi inda ya ci gaba da kallon gaban shi yana faɗin, "Oh, kin san mai nake son miki ashe? Na manta ina driving. Your love make me crazy. If I'm with you ina manta kaina da inda nake. Afra, gaba ɗaya son ki ya shige ni, wanda ban sanya hakan ta faru ba, sai yasa nake da burin in mallake ki duka." Cikin harshen Turanci yake maganan. Afra bata ce komai ba sai mamakin kalaman nashi wanda take ganin duk yaudara ne irin na maza. Ita ta san duk namijin da ya san ka yayi sex da ke, da wuya ya aure ki, sai dai wani ikon Allah. Amma shi fa kullun zargi, domin kuwa shi kullun zargi yake kina cin amanar shi. Tabbas ko da aure zan yi, wanda bai san mai nake aikatawa ba zan aura gudun tozarci, wanda bai san mace ba balle ya san mai na aikata ba. Jan hannun shi a cikin nata ya ƙara kamowa ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta afka, inda ta ɗago da kai ta kalle shi ma aka yi sa'a ya waigo aiko suka carab suka haɗa ido. Ya sakar mata murmushi tare da kashe mata ido ɗaya, inda ya ci gaba da kallon titi ɗin kuma. Afra murmushin ita ma ta yi cikin ranta, tunani ne kala-kala. David gashi namiji har namiji amma ba musulmi ba, duk wanda ya gan shi zai ɗauka musulmi ne, sai dai kash, ba haka abin yake ba. Ina ma ya musulunta, ai da tafi kowa murna. Maganan shi ta ji yana faɗin, "Afra, baki faɗa min ko ke wace ce ba, ina son in san labarin ki." Kallon shi ta yi tare da faɗin, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda ina son ki kuma zan aure ki." Ta ce tare da faɗin, "David, babu aure har abada tsakanina da kai, domin addini na ya haramta." Ha ai wani uban birki ya taka wanda ya sa dole ta yi shiru, ta tsorata matuƙa, domin a tunaninta motar ce ta ƙwace mai, ashe shi ya taka birki ya tsaya. Idan ta dake lumshe, kirjinta na faman bugawa pat pat. Ya kalle ta inda ya kura ma kyakkyawan fuskar ta ta ido yana kallo, mamaki abin yake bashi inda yake matuƙar son yarinyar haka. Iska ya hura mata a fuskar tata inda ta buɗe ido, da sauri suka sauka akan na David ɗin. Lokaci ɗaya ya kai bakin shi cikin nata ya fara kissing kissing, tsotsan harshen ta yake yana haɗawa da ƙasan lips ɗinta. Ita kan ƙoƙarin ture shi take domin ta san suna kan titi ne. Gaba ɗaya a tsorace take ganin ba shi da niyan barin abin da yake, gashi ta kasa ture shi ɗin ya sa ta haƙura har ya gama kissing ɗin nata iya son ran shi, sannan ya cire bakin nashi a kan nata inda ya ƙura ma fuskanta ido tare da furta mata kalmar, "I love you, Afra, kar ki bari bambancin addini ya sa ki guje ni, ba zan iya barin ki ba, ina son ki." Hannunta ya riko lokaci ɗaya yana faɗin, "Please Afra, ki daina maganar addini, za ki iya shiga addini na, ya fi daɗi ga ba mutum yanci, ba irin naki ba da ba zai yarda mu yi aure ba." Afra idon shi na kanta ta ce, "David, addini na shine addini mai ba ma mutum cikakken yanci kuma." Ya ce, "No, ban yarda ba, addinin da yake ƙoƙarin raba ni da ke, amma na ga ai mazan ku suna auren mata Kiristan, so dan mai yasa mu ba za mu aure ku ba?" Ta ce, "David, barka ji dalili, namiji shine shugaba a komai." Nami ya ce, "Enough Afra, ban san na ji komai, ni dai please ina son ki kuma zan aure ki, shine kawai abin da na sani. Yana gama faɗin haka ya tada motar suka yi gaba inda suka shiga garin Kaduna. Babu wanda ya kuma magana. Direct hospital ɗin suka fara zuwa inda doctor ɗin yake tsokana Afra da mai tsoro. Dariya ta yi ta yi inda David da ke zaune ya ji abin na ɗan taɓa shi ganin yadda take ta ma doctor ɗin dariya. Gaba ɗaya kishin Afra ɗin ya ji yana yi. Da sauri ya lumshe ido wanda ya fara kaɗawa. To masu sauraron mu, sai mu ce a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa, sannan ku yi comment, ku danna like, sannan ku yi share mu abokananku. Mun gode.